Yau fa na ga mai tahiri. An koma gehe.
Wai ya akai?
Ya yo mai kaya.
Ya akai? Dama ya.
Zama kan mono ta wuce ta mai gida na gantai. Kura uwa kare dan dole.
Babban da huwa mai ƙara itacen yaro.
Ine ta addu'a.
A daɗe ana he gaskiya.
Ga rogo. Ko da ta faɗi ko ta ci riba.
Sosai kuwa, bare ta ci riba.
Kura uwa kare dan dole, yaro bai fada ba kamar.
Mai mutum dubu baya kunya.
Alfashi makalin ka a kwanta. Na gaishe ka dan gaishe. Kura baki buɗe na Bello maganin wayan gari. Ina magana na kama kura. Kai na sallakawa na kwanta shi
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatun. Masu kallon mu a koda yaushe, kamar yadda kuke biyo mu dai kuke bin mu a koda yaushe. Yau ga ni ga Alƙanin Bello na Galange, wato gidigwa ba a neman ki sai ta ɓaci. Wato dai Alƙanin Bello, da yawa mutane, kafin in ce komai dai kun riga kun san Alƙanin Bello, kuma mun yi hirarraki da shi da yawa, duk kun ji bayanin Alƙanin Bello a koda yaushe. Amma yanzu kafin in ce komai dai kawai za mu shiga cikin hirar ne gadan-gadan, saboda Alƙanin Bello kowa ya san shi, dan jihar Zamfara ne, dan jihar Zamfara ne, wato Gumi Galange a wannan lokaci. A kafin ce komai, Alƙanin Bello, mutane da yawa wasu suna ta tunanin mutu akan farkon damben sarauta, wasu suna ta tunanin Alƙanin Bello ba zai zo damben sarauta ba saboda an ga Sarki Dogo Mai Takasara ya zo ya kasa ya tsare. Ana cewa Alƙanin Bello ba lalle ba ne ya zo, sai kuma aka ga Ali Katsam. Ali, me zaka ce wa al'umma?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alƙanin Bello. Kuma na ji daɗin waga tambaya da kai min gaskiya.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba, da yadda na daɗe ba yin magana irin wannan maganganu ba.
Na'am.
To, abin da ka faruwa da farko, na taɓa yin wannan magana da ni da Ali ɗan jarida.
Na'am.
Na magana dangance da damben gasa.
Na'am.
Gaskiya har dai ga rayuwata na saba zan zo ba. To amma ka san ita a rayuwa duk abin za ka yi kawa wanda ka yi ma.
Gaskiya ne.
Saboda wannan damban namu ɗan lokaci na. Wata rana sai labari. To bayan na gaba bai kamata in yi ba, kuma da zan shawara ta zo shi wai wata zuciya ta ban in shiga, ban sa abin da Allah zai yi ba.
Eh.
Kuma da dai ba mu dan jittuwa, muna dan karkace da mai gidan. To kuma na gari bai kamata irin abubuwan da ya yi min na alheri daga baya, abubuwan da na samu alheri gare shi domin Allah. To kuma ya ce ya sa haraka inda zai samu a ce ba zan zo ba. To gaskiya in ni haka nan ban zama mai ɗa ba. To shi na sa kawai na shigo, na zo na buga, in na zo na buga in dawo Katsina in zauna, in na zo na buga in dawo Katsina in zauna. Kuma dangance da aka cewa Mai Takwasara, Mai Takwasara, Ali, ko an ƙi lahira Musbahu, ko an ƙi lahira sai an zo.
Gaskiya ne.
A duniya banda abokin neman arziki duk duniya wanda ya wuce mini Ebola. Allah ya kawo mai ɗauki, Allah ya kawo mai wata wannan ya bari. Mai bi masu Garkuwar Cindo. In dai idan ba in samu arziki yau ganin ina yi in samu. Babu dai kamar Abdulrazak don shi shakun nan. To waɗanganan sai zan kuma shi ya riga ya bari, wanganan ba da lalle na mu haɗu, sai mu daɗe ma ba mu haɗu da shi ba. To sai na ga a duniya yanzu misali dai yaro nake, ƙarhi na yanzu ya ka shigowa. To yanzu in ce misali in yi gudun Mai Takwasara. Kuma Mai Takwasara da aka ribi mace ta haihe shi, ni kuma mace ta haihe ni. Kuma duk abin da Allah ya yi mai ya yi man. Sai in ga to ko da na yi gudu na yi, to ai gudun banza ne. Duk duniya yanzu ban da sai in zo in ni to daga gida sai in yi wata ɗaya, in ni zo zan yi wata biyu. Cikin watan nan biyu da waya in na samu in yi dambe biyu ko uku. To kaga misali to zancen banza ne, mai gidan nan ba ya ɗauko ka da niyya ka yi dambe, ka ce ba ka dambe da wani, kana tsoron dambe da wani. To me an wani yawon ka? To ni ga to dole fa sai na tsaya na yi dambe da shi, dole na. Kaga dai ko bai nan mun gasa da shi ba sai mun haɗu damben festival. Kuma 100 ya ka buga, 100 ya ka buga, kaga sai an haɗu. Abun nan gudu dake na sai ya faru. To kaga goma in tsaya in tsaye da ƙawata in mai da hankali na gare shi. Ko ya bige ni ko ya ƙara mu ko ni in bige shi.
Ka gane abin da ka niyya dai ko?
Gaskiya ne.
To sai na ga wani gudu zan yi ko wani abu bai yi, kawai in mai da hankali. Dan lokacin gaskiya hankali na ba magari yake ba, hankali na ga Abdulrazak Ebola yake, sai Garkocin Do kawai, babu ruwana da shi. Sai mu daɗe ba mu yi wasa ba, in dai ba ya zo irin Abuja ko wani abu ba. To kuma sai na ga kawai mai da hankali na gare shi, ko ta haɗu ko in haɗi ko haɗa dai ba za mu yi haɗa ba.
Gaskiya ne.
Saboda in muna haɗa da shi, masoya za su ba su jin daɗin magana.
To Ali Kanin Bello, a baya da yawa mutane sun ga cewa kamar yadda kake faɗa, kake cewa in baka tsaya kai damba da su ba, abokanan damban naku karewa suke babu su. Kuma duba da cewa kai an riga an san ka a ko ina, in dai damba ne ta kama za ka fito kai wannan dambe gashi. Sai kuma a baya sai ka ƙara samun misali, amma za mu ce abokanan dambe kamar su Bagon Mai Bulala, wanda dai mun ga kamar tun da kuka yi dambe ya bige ka kamar sai kewaye kewaye yake yi. Dan mun ga a zahiri a jihar Kano an ce an sa muku kuɗi kai da shi, ka zo jihar Kano kuma Labaran ya ɗauko ka, kayi kirari kayi kirari, kana jira Allah ya kawo wannan yaro, sai muka ji an ce katsaham wai ba zai samu damar zuwa ba a jihar Kano. Kuma mun ga ka baro jihar Kano a jiya zuwa shekaran jiya, mun ga ka da jihar Katsina, kuma mun ji an ce ya dira a jihar Katsina. To Alƙanin Bello, kuma mun zo jihar Katsina muna tare da kai a yanzu, mun ji kuma mai gidan damben jihar Katsina ya kuma sa muku damba da kai da shi ranar Juma'a. To Alƙanin Bello, me yake gani? Kai ne kake gudunsa ko shi ne yake gudunka?
To gaskiya abin da ka so gane kai wan kai masu babu.
Na'am.
Ka san ita wasa za ka bige mutum ka daɗe baka ba shi fansa ba.
Gaskiya ne.
Sannan ni yadda ɗauke shi da shi Bago Mai Bulala da shi da Shagon Yalo Dan Suru, yadda ɗauke su ko da ma ban da abokanan wasa, kuma Allah ya riga kawo mun abokanan wasa. Kuma wasa ce ba faɗa ba. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To kuma ko da bai bani fansa ba nan, na san dai in dai ana da ɗan daɗewa, in dai muna da rai, an Allah ya da sai ya bani fansa. Na san sai na samu. Kuma mai haɗawa yanzu ta riga ta haɗa. Ni duk duniya barin gama. Ni Yalo Dan Suru bai ma gabana. Saboda na buge shi, na buge shi, na buge shi, na buge shi, shi ma ɗin na buge shi, na buge shi, wallahi na buge shi. To amma ka san ana iya maka godawar ta share sauran.
Gaskiya ne.
Ka gane abin da ka niya? Kuma wannan dan da an kai Kano, ni kawai dai sai dai in ce haka Allah ya kawo wa man qadar la qadari, ko ba gaskiya ba? Kadara musulmi take ce ta ci kafi ta ɓaci. To ni kuma yanzu ina buƙatar Allah ya haɗa mu dan da shi. Ko da zai bige ni, ni abin da ka so Allah dai ya sa ya haɗa mu dan da shi. Mu fafata. Kaga ni bana gudun in faɗi, saboda sana'a faɗuwa ni sana'a ta faɗuwa ce, sai na faɗi ma wani zai ƙara suna.
To, Alƙanin Bello, mu jiyo a baya mun ga kyallinka a jihar Kano a lokacin da aka yi damba da Bagon Shagon 'yan sanda da shi da wani yaro wanda ya taso a gurin da ana ce masa Bagon Alkawoji. Wato a ranar da aka yi damba tsakanin Bagon Shagon 'yan sanda da Bagon Alkawoji, an ga Bagon Alkawoji ya bige Bagon Shagon 'yan sanda, wanda kana gidan washe gari ana ta tunani yaron yana cewa sora Alƙanin Bello za a watsa masa zare. Gari yana wayewa asubar fari sai aka nemi Alƙanin Bello da shi da Bagon 'yan sanda, aka neme su suka rasa. Wai mutane sai suke cewa wai Alƙanin Bello ne ya bayi shawara ya ce to Bago fa mu yi ta kan wannan yaro ya zo da abin da ba za mu iya ba. Me Ali zai ce wa jama'a?
To Musbahu, ni dai daga farko ina Abuja. Wata na yi sati 8. To kuma a ƙa'ida ta duk inda nake, inda ni watan na ɗaya na je gida. To ko da ma ina da mai gida Kano, don ni Kano ta gida ta garan. Ko inda garin da an kai wan bai kai garin Kano, bai kai man garin Kano ba. To ko da ma ina da mai gida ina turo mai kuɗi, ni ce zan turo mai kuɗi don Allah zan zo in sayayya, in ji ina wa idan yi ma iyaye na sayayya zan zo in wuce. Saboda ka san kaya sun yi sauƙi Kano bisa ga Abuja. To sai ni zo na hawa mota, sai ni zo Kano. Ni zo ni sayayya da zan yi, na yi sayayya wani sawa ke ba ma yi ne zuwa gidan damban ba. Sai aboki na cim da Allah mu taimaka te kuma ko da man ka te aka buge Bahagon 'yan sanda. Billahi la ilaha illa ni wannan yaro bai ma taba nuna na ba ko mami. Kuma sai ta waye ko da ma ni da niyya da na sai kayayyakin nan in wuce. Sai ana wayewa kuma na sai kayayyakin nan na wuce, wallahi ban san ma ba ko ni ji wucewa ba, ban san komai ba. Ni ko da an kai dan mama bana na, saboda na ma ta gida. Sai an ka kiran an ka ce in diba waya in gani, wallahi an bige Bago 'yan sanda. Sai ce subhanallahi.
To wai Ali, wai mutane wasu suna tunanin ai a gaban ka aka yi kisan, kuma aka ce wai da sassafe sai ga ku tasha da kai da Bahago, shi ka sa shi mota yayi Zaria, kai kuma an ce kayo mota kayo Zamfara.
Aba.
Ni kaga misali da Bahago yaro na gari ni misali, amma ni ya za a yi in ce me ya tafi shi hoye zaki na mai kashe mai kai ne nama, ni ma haka.
Gaskiya.
Don ka bige shi ba lalle na kai ka zo ka bige ni ba. Kuma kana iya bige ni, kana bige shi, Allah ɗora maka sa'a gare ni, tunda ba mu ka yi ba, Allah kai.
Gaskiya ne.
Amma ni wannan yaron ban ma taɓa kawo shi gabana ba. Dan ba ne in ya ce zai yi zan yi, yana iya bige ni, ina iya bige shi, babu komi. Ba yana gidan Allah zuma ba.
Ali, kamar yadda ka ce kai baka taba kashi gaba ba, amma an ce shi yanzu duk a list ɗinsa an ce duk ku yanzu ku ya sawo gaba, tunda yanzu ya buge Bahago, yanzu kai aka jira, ke yake jira. Ali yanzu yana ganin yanzu wannan yaro da yake kake cikin list ɗin Bahagon Ali Kawoji, me zaka ce wa mutane wanda suna ganin cewa hakikanin gaskiya a ranar nan da Allah ya sa ka ƙara waye gari a jihar Kano, to fa yaƙin kanka zai zo, sai aka ga Ali baya nan? To Ali me zai ce wa mutane?
Ni ko na gaya maka ko da ma ga abin da ya kawo ni, sai ya ta kawo ni, saboda ni duk inda ni ta yi ban taɓa tahiya ban je ma da iyaye na wani abu ba, saboda dole ne ai ba abin da an mutum bayan sutura. Zan zo in siya ma iyaye na sutura da sauran kayayyaki na marmari wanda suka so, kuma in je musu da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma shi ya kawo ni ni sayi. Kuma da ni zo ni sayi, ba dan ba ya kawo ni ba ni tiyata ko shi mai gidan dan ban bai san in zan zo, da ni zo bai san zan komawa. Saboda ban ba zo zan yi gare shi in ce ba na kuɗi an hawa mota ba ko ba na wani abu ba. Sai dai in ni ga dama ni zo, bai sanin kuma zan wucewa ta.
Gaskiya ne.
Ko ba ai dan ban mota kai ba, dan ban mota kai ba. Ban taba zowa ni tsaya ba. Bai san zan zowa ba, sai dai ya gaya mana zan zo, sai in ni zo kuma bai san zan koma. Ko kira ne ban yi zan wucewa ba, ni na wuce. Ka gane abin da ka niyya? To kaga misali ni wallahi ban san ni inda ya ce ni ya kadi yana da list da ni. To in bige ni zai yi, na san lokacin da bige Bahagon 'Yan Sanda ya bige ni. Saboda in ka bige Bahagon 'Yan Sanda ai garan kayo. Da ka bige wata dan banza ka bige Bahagon 'Yan Sanda, to ai garan kayo.
Haka ne.
Saboda ni na age shikin ko. To garan za ka yi wa kenan karanan, to kayan ga lalaban sai ni in lalabe ka.
Gaskiya ne. Ali misali
To kuma na je garin su, garin uwa tai, garin uba nai.
Kawo jin kenan.
Na je har cikin garin su, shi ya ganni.
Eh, shi yaron.
Ya ga na je lokacin da an ka je dan ma'auren dan gidan labaran, na je kwana na 13.
To.
An ka ɗan ma'auren nan an kai komi, sannan na bar garin nan. Ya ganni, na gan shi, ya shiga dambe, ya shiga dambe. Ya ganni, na gan shi. Kuma bai taba ko nuna ni ba, sai dai masa ina wuni layalo. Har ya zan mun kaɗan samu matsala da yan nan ƙauyen garin su, mun kai faɗa da suwa. Ka gane? Amma kuma bai shiga ba. Kuma ya nuna masa cewa abin da kun kai bai kyauta ba.
Wai ai ka san a inda ake tunani, a inda ake cewa wai ai baya so kowanne babban ɗan dambe a jami'ar dambe yake so ya zo ya bige babban ɗan dambe. Shi yasa ya zo jami'ar Kano, wato jami'a ya fara da Bahagon 'Yan Sanda, kai ma kuma a jami'a ake so ya cika da kai.
To ai ni a ranar ma na zo Abuja, wai a ranar na zo Kano, a ranar ya bige wani, ya bige shi sai da ya hwaɗe, ya ƙara tashi ya hwaɗe can gaba. Ka gani a lokacin da Lawali ya bige shi, wani hake da muka ƙara dawowa. Dole inda wannan ai sai in yana son ya yi damba da ni misali, sai ya kama ni ya ce mini, kai Musbahu, a duniya babu wanda ban yi damba da shi, babu shi.
Gaskiya ne.
Babu wani zumunci wanda zai iya hana mai wai damba da mutum, babu shi. Wallahi duk duniya yaro guda ban yi damba da shi. Babu Mai Takwasara. Na ji Allah ko kujerar ma ka bani da gida, wallahi ban damba da shi.
To Ali, saboda me?
Saboda ni yaron ni dai wannan sirri na tsakanin ni da shi, shi ya sani, ni na sani. Na nace da girman Allah ko kujerar ma ka bani, ka bani mota, ka ban gida, ka ƙara man mata, kaga bai wuce dai alheri ba kenan ko? Wallahi tallahi ina ban mai in ci yaron ne ya ɗauka na ban mai. Kuma ko ni adda kuɗi ina iya biya mai kujerar maka ko kuma in sai mai gida a mimi.
To Ali,
Wallahi ban idan ba shi.
Ali, kamar yadda ka lissafa kujeran maka gida, kamar ka ce an baka baka yin damba da shi, shi idan aka bashi ya ce yana yi fa ya Ali?
Yau idan an ka bashi ya ce shi zai yi, to lahiya lau dan biya tabbata za mu yi dambe da shi. Amma ni dai ni a sa mun kuɗin da zan gani in ce in yi dambe da wannan yaron, wallahi babu su. Ba mai wannan kuɗin. Kuma banda mai gidan da ya isa ya ce dole sai na yi dambe da shi. Wallahi ban da shi. Amma idan shi an ka ba ya ce zai yi, to lahiya lau dan biya kama. Yana iya bige ni, ina iya bige shi. Amma in ba shi na tabbata ba da na har duniya ta naɗe, wallahi ba zan dambe da shi ba.
Gaskiya ne. To Ali Kanin Bello, misali duba da cewa an ganka a jihar Kano, misali ana cewa wai ba a neman ka sai ta ɓaci. Wai Ali, wai yaya ta ɓacin nan take tukunna kuma sannan sai an nemo ka ɗin?
To wannan suna ka san shi duk ɗan adam da irin kurjinin da Allah zai zo bai da shi. A Kano dai waɗanda da taka rawar gani a Kano, Bahagon Sanin Kurna ɗaya hini.
Taka rawar gani shi da zan kuma ɗan gari na kuma ya yi damba ya an kwata mai arewa yancin kanta. Amma ba shi ba, duk arewa babu wanda ya irin yaƙin da ni a Kano, babu shi.
Eh, wato kana ganin Ali, wato idan wani ruwan ya ɓaci dole sai an nemo Ali
Ni ce maka ba shi ba yanzu. Babu hagun sani kunna shi ɗaya na ɗebe, amma bayan ni duk Kano babu wanda ya yaƙin da ni, babu shi wallahi. In kuma akwai shi zai tar da hannu. Don ni sai ta ɓaci ɗin, saboda kaga ya bige, kaga Ebola ya bige bakon sanin kunna mi kusan kisa 9. Duk wani ɗan daga ɗan manin ya bige shi wanda aka ji arewa. Ni zo ka sai da zan arewatawa ko Kano ba ko kallon dan ba su zuwa.
Saboda Ebola.
Saboda Ebola. Ni zo ni bige Ebola, ni na karya ma Ebola alƙadari. Ni bige shi, ni ƙara bige shi, ni ƙara bige shi. Ni ci mota kai ne. Sannan arewa ta na kama abin ga. Sannan duk wani ɗan dambe zai zo wa arewa, ni za a zo a aje ni gari. In an ka aje ni ga Kano, aje a ɗauko wani ɗan dambe daga nesa ya zo kuma ni in yi dambe da shi. Wani bai inda baka yi ratsawa ni zan ratsa, saboda lokacin bagon kunna ai ya sanyi, ka san baka lokacin wani kai naka. To sai dai ni din in ba ni ba babu mai tsaya ya dambe da su gurma da din. To lokacin sai shi na su kuma arewa ta lokacin ba sa gani na ba kowa, ka san dole sai ka samu masoya, ka samu kuma waɗanda ba sa son ka. Ko ba gaskiya ba? To sai kuma a nuna a ce wane lokacin kaga mun zo damban mota muka kai final na sarauta da garkuwa, sai an ka ce mana, sai an ka ce min ai dole sai na ba mu bagon 'yan sanda. Saboda yawa shi aka so, ni ba da ni aka yi ba, saboda an ga bago yan Garko, bago yan Garko tun na dan na da galaba ga yana samun galaba kana. An ka mun bakin ciki, an ka ce dole sai na bar mai. Ni zo na bar mai, kuma da ni zo na bar mai sai Allah ya saukar da aya nan wurin kuma an ka bigi bagon 'yan sanda. Ka gane? To duk abubuwa dai an yi ma abubuwa ɗin da bai kamata a yi man ba, kuma dai kuma sai Allah ya zo in na haƙura, kuma sai Allah ya zo ya mayar da sakamako na alheri. Ka gane? Kaga kamar yanzu irin kamar nan Katsina. Abin da Katsina ta yi min ni yanzu, abin da Katsina ta yi min ban san irin abin da zan ci ma Katsina ba. Ina da masoya Katsina gida baka sa tsammani ba. Ina da uwayen gida yadda baka sa tsammani ba. Abin da Katsina ta yi min ban san ma ta inda zan dan kwatantawa ma ni in saka musu da abin gaba. Don yanzu kaga yanzu ai dan ban festival za a je Abuja dan ban abun nan ko. To idan ba dan da a ce Kano na biya na albashi ba, ba sai da za a yi a ce in tsallake wai ni garin Katsina in tewo in buga wani gari dan ba. Saboda ni Katsina ta biya ni ta yi ma, kaga yanzu ina da magana wata ɗaya na kai. Billahi la ilaha illa tun ni zauna garin nan, idan kuɗin a bayan kuɗin abinci, idan Tambola ya taɓa ban ₦5, kada Allah ka bar lamani in ɗaga da nan zuwa bakin gabi.
Kamar dai na jinga.
Na jinga. Amma da ya zama mun yi magana da shi mai kyau, sun yi magana da mai gidana kuma sun tsaya sun fahimci juna, ce ba zai tsaya ya damba da ni ba, ba zai tsaya ya jinga da ni ba. Saboda bai da abokan, ban da abokanan dambe irin haka nan. Amma in yi hankuri in zamana, idan na tashi ta haya zai yi man ƙoƙari daidai irin nashi. Ko ba gaskiya ba? To kuma ai aka da yamman nace mai to ba da wasu na cewa in wuce, wasu na cewa a'a. Ya tura man 10,000 ɗini na kashi. Idan ni tahiya ta na ci da haƙi ne. Amma gwamman tsaya in biya shi haƙƙi ne. Idan na tashi, idan ma ya man abun ƙwarai don kai ne, idan ma bai man abun ƙwarai don kai ne, ba dan shi zan zama na ba, don masoya. Don ni jihar Katsina ni sai in ce ma ni ta himan garin mu ma.
To Alƙanin Bello, misali mun ga da cewa a baya lokacin da kai damban nan a jere a jere, mun ga an ɗauko a Abdulrazak Ebola ka sallame shi, mun ga ka sallami Garkuwar Cindo, mun ga ka sallami Dogo Mai Takwasara a jihar Katsina. Wato wai ana tunanin Ali wani malami ya samu a jihar Katsina, muhimmin malami wanda ya ɗaura wa Ali gindi. Ali me zai ce?
Wallahi ba wai wani ba komi na ba, masoya ne. Masoya ne jihar Kano da addu'a iyaye. Da iyayenka sun ce ka je ka gama, za ka gama lafiya. Wallahi ba wanda za ka gani gaban ka. Bari ga mamu ba duniya ban taba ba haɗa kowa da mahaifina ba. Idan ina son ka zan haɗa ka da mahaifiyata ka yi magana da ita, zan haɗa ka da mahaifina ka yi magana da shi, dan ka gane ina zaune lami lafiya da su. Kuma ni wai ba na ni wadan ba kasuwanci na ɗauke dambe. Ba wai in samu kuɗi in je in bazzarar ko in ba wani, ko in shaye shaye, ko in te in ba mace, ko in mi, a'a, ni ba shi a gabana ba. Ni in samu in ruwa ma kaina asiri, in ruwa ma iyaye na asiri, Iyalaina da mata na in ruha musu asiri, in je in zamna lafiya. Amma ba wai abin kuɗi in je in bazzara ba, koko in sai wanga abu nan, in sai wanga abu nan dan kasa kaza. Duk kayan da ka sai ka samu jikinka, ina sai in samu jikina. Amma irin wannan shashanci yanzu misali Musbahu, ka zo kana neman, kana dan dambe, kana da masoya, kana da masu gidaje masu ba kuɗi. At least abin da ka son ka diba, mai gidanka wanda ka ba kuɗi yana da yarinya, kuma shi yana son ka. To sai ka san mace shedaniya ta, sai ka zo, sai ya zo kadar Allah sa ta kulle tana son ka, sai shi mai gidan da ka kashe ma kuɗi sai ya zo ya gane ka da wannan yarinyar, shin gobe zai ƙara ba kuɗi?
A'a.
To wannan abubuwan da shi ne ka zauna sai in yi tunani in gani bai kamata in yi wannan abu ba, idan ni wannan abun ba zai bulle min ba. Ka gane abin da ka niyya? To shi duk abin zan yi, zan tsaya in yi lissafi in ga ya za a yi in zauna da mutane lafiya, ya za a yi in gama da jama'a lafiya, idan na shigo dan lafiya, in hita dan in hita lafiya.
To Alƙanin Bello, akwai mutane da yawa a baya wanda suka ganka a jihar Kano lokacin da Aibo wasan ya zo daga ƙasar Nijar, wato kuka ɗan taka alamun kokawa kai da shi. Wato Aibo yana cewa Alƙanin Bello da zai saki jiki ya dawo kokawa da ya samu kuɗi, saboda kokawa ce ake samun miliyoyin kuɗi lokaci kankani kaɗan, ta fi don ba samun kuɗi. Kuma ya ce inda kake da ƙarfin nan, ya ce idan ka ɗauki mutum za ka iya buga shi da ƙasa ko ka juya. Kuma a baya mun taɓa yin hira da Alƙanin Bello, ya ce ya taɓa yin kokawa. To Alƙanin Bello, yaya kake ganin wancan tayi da aka ma na samun kuɗi? Alƙanin Bello baya tunanin ya ce zai bari ya je ya raba ƙafa ya jarraba can ɓangaren ma?
To ai tsaya ka ji. Ni ko kokowa ne ban ba ya so ne ba. Babana wanda ya haihe ni kokowa yayi. Sannan muna da babban yaya shi ma wanda yana kokowa. Ka gani dan na yi kokowa ba faɗuwa ne ba. Kuma da na zo sai Allah ya haɗa nan ɗan liti. Shi kuma ɗan liti ɗan kokowa ne. Yanzu an mun gaje muna training, muna training, yana koya mun kokowa, muna training, muna training, muna koya mun kokowa. Lokacin za ana wani kokowa takobi Zandar, ya ɗauke da mun kaje da shi Zandar.
To.
To bayan mun je ina kallon duk abubuwan da suka yi. Ka gane? To kuma ni ina son abun. Amma tun da ka in ka je ƙasar da ba ta ku ba, dole ka nuna abun. Kuma dai zan hannun ce ni ban hannun te ni dawo. Gaskiya ban yi kokowa ba. Kuma na samu alheri daidai gwargwado dai garin, na samu alheri saboda ina da masoya garin. Amma wai in dai kokowa kake, ko mi girman ka, mun ga dai taka da kai. Ban ce ba haka da ni ba tunda ba aiki na na ba. Amma sai an ɗibi lokaci. Wai dan ka ɗibi lokaci minti 10 kace za ka da ni, ƙarya ta haka. Ka gane? Sai dai in mun taka. Ko shi ai budin da ya zo, ai yana da ya zo, ai mun yi, ya ce yaro ya sa 5,000 da shi da yaro ne. Idan yaro ne ya yi minti 5 bai kada ni ba, na ci 5,000 ne.
To.
Sai da mun kai ba gaba gare ka an kai ba, sai da mun kai minti 10. Kuma yaro ne bai kada ni ba.
To.
Yo ko shi mun kai kokowa, in dai mun za mu yin kokowa da shi ne tabbatar da mun kai kokowa. Muddin in dai yana ga gari mun kai kwana 3.
Eh, kuna yi.
Qur'ani ba sai in dai dan in dai kamar yanzu misali ko kuma ta ce ta kwana 3. Qur'ani bai ika da ni. In dai mun kai kwana 3 an ka ce an samu na kuɗi da ni da Aiba Hassan. Mun ka kwana 3. Ni san suna ne ya san suna na. Qur'ani in mun kai kwana 3 bai ika da ni.
To.
Ban ce bai ika da ni ba, zai kada ni amma sai ya galabaita. Ka gane abin ka niya? To bale na samu abun raina na ce yi zan yi. Kokowa ba ta gaba na saboda mun yi kokowa sai ka ga mutum kokowa ta yi dambe hadari. Dan mi hadari za ka ga an binne mutum da rai ne. Yanzu akwai sarakuna da dama waɗanda kasunan sun ci takobi, sun ci takobi, sun ci takobi miliyan goma goma. Yanzu ka ga misali kamar yanzu Aliyu Sallau ya ci kusan miliyan 10 an ka bashi. Ga mota uku. Ga gidaje, ga filaye. Amma yanzu ga Aliyu Sallau sai ka ci bai taɓa yin kokowa ba. Babu su.
To saboda me?
Haka kawai ra'ayinsu kamar irin su Bindigau ya ci takobi uku, amma yanzu ka ga Bindigau ko gidan kware gida ɗaya zai cire da shi. Duk ga sunan, ga wani sarki nan da ya ce ma yanzu an zo an riƙe mai kunkuru.
To waye yake ƙwace kayan misali wanda suka ci?
To kowa ba da irin ra'ayin zuciya ta ba lokacin da Allah ka san kowa da irin jarabar da Allah kai mai. Wani za ga Allah ba shi kuɗi, lokacin da Allah baka dama lokacin da ka ɗauko na shagali na banza ka azama kanka.
Haka ne. To kuma alin mun ji ka ce kamar mutum ana ita kokowa ana binne mutum da ransa, kamar ya binne mutum da ransa.
Misali za ai kokowa ai Nijar sun mahi masu abibanci ga harkar dambe. Tunda za ka ga mutum misali ni na ga inda yadda aka yi gina duk tsawon doki sai a yi gina gina wallahi sai abin ne da sunanka da abubuwan sai a jiwa sai abin ne.
Wato ka ce dai kana so ka gaya ma saurare cewa sun fi irin kamar nema-neme akan harkar kokawa.
Yawwa. Kuma su kasan shi mutum Nijar bai ba munafici. Idan yana yanka yana yanka. Ba irin misali yanzu ka je Kano, Jamus kusan kala uku a akwai.
Eh, kamar yaya?
Akwai Jamus, akwai mun taho kallon Jamus, akwai muna Jamus. Ka gane shi Jamus na ƙwarai.
Kai ka isa ma ka ce zaka ba shi abu ya je wa Buhari, amma da Buhari za a haɗa kai a kashe ka.
Kana Jamus ɗin.
Kana Jamus ɗin, sai ga ai kai baka yi man ba, Bahago 'yan sanda na kaso, ko wani bai son Bahago 'yan sanda, Alƙanan Bello kaso, wani bai son Alƙanan Bello, Autan Ɗan Banza kaso. To idan ina son Autan Ɗan Banza, in na kawo laƙani ya za a yi a bige Alƙanan Bello, zan yi dan wancan ya wuce.
Na'am Ali.
Kaga wannan yaron ina ji da shi, kuma dole ni ko taimako ko na mina in ina shi dole in yi mai.
Gaskiya ne.
Balle shi wanga Musa da kaka magana, Musa uban mu gwada da shi, kuma Allah ya hito da shi, ni hito da shi. Misali da niyyar mi ni ina ni ce na bari, ya kamata a ce ka samu wanda ka bari na gida. Kaga misali shi ma yanzu da ya so yana yi, kuma shi ma kaɗan kaɗan idan ya yi hankuri kuma ya yi biyayya, kaga misali shi ma duniya ta san shi za ta kasan ne.
Gaskiya ne.
Ga Lawali na zo da shi, Lawali shi ma zaman ƙani na ya kai, kuma Lawali kuma alhamdulillah, saboda ya zo Kano magana wata ɗaya kai kwaɗuwa ta guda, ka gani.
Gaskiya ne.
Kuma in ya bige sai an ɗauka. Kaga ko na ina albon alfahari da su waɗannan da ka gani, waɗannan su gari guda maki da su. Shi guda ƙanina na ya sani, guda kuma matsayin waye kai gari ne, ka gane. Kuma alhamdulillah daidai gwargwado sun wuce a basu, sai dai su su basuwa yanzu. To kaga ko da na bar dambe na baya.
Gaskiya ne.
Ka gane abin da ka niya? Balle ni yanzu yaro bai da kai, ni ada buga bugai waɗanda zan na in ce a bani. Ni ada mai unguwa su piano. Ni adda mai unguwa su piano, yanzu in kira mai unguwa su piano ce ga abin da ka so da ai mun.
Gaskiya ne.
Ka gane abin da ka zo? Ni adda Alhaji Sambu. Ga da Abba. Yanzu shi Abba kamar ma magana ma ana magana Abba. Ga Alhaji Sambu. In sai in ƙirga maka su sun yi dubu. Ga su Ala Daura. Duk ga su nan su wasu su Alhaji su duk ina da su wanda zan kira yanzu yanzu in ce abin abu. Ga su Wamboyin. Ni adda Wamboyin. Ni adda Alhaji Rio.
To Alƙanin Bello, yanzu misali, yanzu Alƙanin Bello, a ƙarshe me zaka ce wa masoyanka na wanda suke waje da wanda suke gida gabaki ɗaya?
Ni abin da kawa masoya na, ina masoya na fatan alkhairi, da kuma masoyina wanda ya kaso na da ma wanda bai so na, ina mai fatan alkhairi. Sannan wanda ya san na mai lahi, idan ka san na yi ma abin da ba daidai ba, idan haka na ƙaunata, ka kira ni, wani abin da kai mun ban ji daɗi ba, in baka haƙuri. Shi an ka ce zo zama, zo mu zauna, an ce zo mu saba. Idan na bata ma don Allah ka kira ni, kana da lamba ta, don Allah ka kira ni. Kuma aliwa in ka sa lamba ta ga wanga hidda da muka yi, idan na bata ma da abin da bai ma daidai, ka kira ni in baka hankuri. Ko yaro kake ko ƙarami kake, banda girman kai, zan kira ka in baka hankuri. Kuma masu taimaka mana su ci gaba da taimaka mana, mutane da ka taimaka mana su ci gaba da taimaka mana. Sannan yan dambe su kama kansu. Dan dambe, ina ba yan dambe shawara ya baccan amana. Allah ya isa ko duci bata bari ba, bale kai mai rai. Wallahi duk wanda ya ma Allah ya isa, wallahi sai ta kama ka. An ka ce wa Allah da an ce Allah ya isa kenan, Allah nan shi zai maganin ka kuma shi yayi ka. To don kana da baka ganin in ka ci amana mutum wai Allah bai saka mai. A'a, idan kai da ƙungiya, don Allah ka tsaya ka biya ƙungiya. Ke kuma ƙungiya idan ke yi alƙawari da dan dambe ke biya mai. Idan zan maka abu i zan ma, idan ban maka zan ce ba zan ma ba, ka yi hankuri. Kai kuma dan dambe kai rage yawan kai kwamfila ga ƙungiya, ƙungiya yi min kaza, yi min kaza, a'a ka rage.
Alƙanin Bello me zai ce wa masu saurare a kusan ƙarshe-ƙarshe? Za mu ce Alƙanin Bello akwai 'yan damba wasu wanda ba su ɗaukar ƙaddara misali a damba, mai Alƙanin Bello zai ce musu?
Yo kaddara kai kuma tun da ai tun da ka haɗo duniya da kaddarar ka, da mai kyau da mara kyau, in kaddara ta same ka kawai ka rungume ta kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba abin da za ka yi, duk abin da ka sa Allah, duk abin da ka sa Allah, wallahi sai ka ji daɗi ne.
Gaskiya ne.
Mutum dan adam wanda ya shan nono, wanda jini, wanda uwa ta duka ta haihuwa, ba abin da ya sai ma da abu ya same ka daga Allah na. Amma in ba Allah babu wanda zai ce maka yau wani sai na ma kaza.
To amma Alƙanin Bello, wasu suna cewa wai Alƙanin Bello lokacin da ya zo Kano aka bige shi, wai ya ce wai kiranye aka yi masa. Ya wannan magana take?
Wannan magana ai lokacin da kun kai wannan magana, lokacin da an kai wannan magana ina ji. Ni dai da an kai min wannan abin ban kira wani ne ce ga abin da an kai min ba. Ba wanda kira suna ni ce ga abin da an kai min. Ni dai na ɓaci ɗaya na kama hanya ta tun da na ɓaci kuɗin litin ban kira na gaya mai ba. Ka gane? Na san inda za mu haɗo nuri zan rama insha Allah, ko a ƙara min ko in rama. Ka gane abin da ka niyya? To ni abin da ka so ka gane, ni Don Allah masoya su yi hankuri, in kadara su samu abu dan dambe, don Allah ya yi hankuri. Don Allah mai rabon kuma wanda adda da arzikin taimaka mana ya taimaka mana, kuma wanda ya san yana da kasuwanci wanda ya hana mu, don Allah ni a shirye nake a taimaka min in koma can in kama kasuwanci. Idan na samu kasuwancin wanda ga ya hanau, to zan bar shi in kama wani. Dan dambe ni kasuwanci na ba wai magana wai a ce iskanci na ba, ni kasuwancin ɗauki abi na business.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Eh.
Yawwa, a dambe ana ma albashi, a dambe na ya aure, a dambe duk in wa kai na sutura, in wa iyaye na, in wa yan uwana. A dambe duk shekara in sai ma iyaye na bisa shi su yi layya. In to dan aji abin da zaka hodi ban hodi ba. Baka to kaga misali ni kasuwancin ɗauki abina, na daraja abina. In ka walakanta man dambe kamar ni ka walakanta. Don haka in ji ana bacin yan dambe ko ana cewa dambe banza dambe, ina jin ciwo. Ka gane? Don haka ni abin da ka so jama'a yan dambe yan uwana, ku daraja sana'ar ku, ku kama sana'ar ku dandan, kuma ku cire cuta. Wallahi ba mutum bai isa ma arzikin, bai isa mutum bai ma arziki.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah shi kawo mutum arziki.
Gaskiya ne Ali.
In ba Allah ba wani zai wanda zai ma arziki.
Gaskiya ne Ali.
To don Allah mu rage can amana, mu ɗauki mu amana, mu sa amana ga hannuwanmu. Ina wa masoya na duniya da na waje da inda ba waɗanda ma ba waje ba, da waɗanda ka jan Hausa da waɗanda ba su jan Hausa. Ina ma kowa fatan alkhairi, ina ma kowa Allah ya yi yadda muka ga sahi lahiya, Allah ka gwada mana marice lafiya.
To assalamu alaikum masu kallon mu. Kada ku manta ni ne naku Musbahu Kano. A koda yaushe kuna jin mu hira da daban-daban manyan 'yan dambe a Najeriya da kuma yara yaran 'yan dambe ma su ma wanda suke zuwa muke wannan hira da su. Kada ku manta dai ni ne naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe, kuma ku ci gaba da biyo mu in Allah ya soya da za mu dinga kawo muku irin wannan hirarraki da manya-manyan 'yan dambe kuna jin su a duniya, wayanda in Allah ya soya da wanda za mu ce gabaki ɗaya muna tare da su duka ko da yaushe a wannan lokaci, da mu da su duk mun riga mun zama ɗaya. Yau ka gama a wannan gari, su ma ka gansa a wannan gari, gobe ka gansa a wancan gari, mu ma ka gama a wannan gari. Saboda haka kamar yadda nake ƙara gaya muku, duk wanda yake da shawarwari wanda zai iya ba mu na harkar wasan damben gargajiya zai iya kira mu mi boys da shi a mi hira da shi a wannan lokaci, ko ka gayyace mu garin da kake so mu je in Allah ya so ya yarda. Da kuma wanda yake da harkoki na business wanda za a iya masa talla, advert za mu yi masa, zai iya kira mu mu ma in Allah ya so ya da wanda za mu yi masa wannan talla a kowane lokaci. Ni ne dai naku Musbahu Kano, ku ci gaba da biyo mu. Alƙarin Bello, mun gode.